Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu na cewa an yi jana'izar tsohon Firaminista Sule Abdullahi a fadar shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da ke birnin Yamai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu yi kyakkyawan ƙarshe. Mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuke gani a cikin hotuna nan, shugaban ƙasa ne Mohamed Bazoum yake shafa kan 'ya'yansa tare da yi masu addu'a. Nan kuma mahalarta taron jana'izar ne ke gudanar da addu'a tare da shugaban ƙasa. Nan kuma babban limamin ƙasa ne yayin da yake jawabi da kuma addu'a. Mu ma muna taya su addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa ya sa aljanna ce makoma, amin summa amin.